Labaran barka da asuba.
Ƙungiyar malaman makarantun firamare ta birnin tarayya Abuja ta janye yajin aiki ta shafe tsawon lokaci tana yi. Sanata Natasha Akpoti ta ɗage lokacin komawarta bakin aiki yayin da majalisar dattawa ke dakon saƙonta na neman afuwa. Matatar man Dangote ta sake rage farashin litar man ta zuwa naira 820. A ƙetare, yawan mutanen da suka mutu sakamakon zanga-zangar nuna gwamnatacen Kenya ya ƙaru zuwa 31. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Laraba 14 ga watan Muharram 1447 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Tara kenan ga watan bakwai na shekara 2025 miladiya. Yawaitar ayyukan 'yan daba da ƙwacen waya wata alama ce da ke buƙatar ɗaukar mataki daga ɓangaren kowa da kowa. Dole ne gwamnati da shugabannin al'umma da hukumomin tsaro su haɗa kai domin kare rayuka da kuma dawo da zaman lafiya unguwanninmu. Ƙarƙashin wani sabon gangami mai taken "Tsaronmu haƙƙinmu ne" da Arewa Rediyo ta ɓullo da shi, muna tunatar da kowa cewar tsaro ba gata ba ne kaɗai, haƙƙinmu ne. A ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo domin jin rahotanni da shirye-shirye da muka tanadar maku kan yadda za a yaƙi wannan matsala. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar malaman makarantun firamare NUT reshen birnin tarayya Abuja ta sanar da janye yajin aikin da malamai suka fara tun a ranar 24 ga watan Maris ɗin bara a cikin wata sanarwa da tabbatar bayan taron kwamitin zartarwar ƙungiyar da aka gudanar a ranar 4 ga watan Yuli. Ƙungiyar ta umarci dukkanin malaman makarantu da su koma bakin aiki daga yau. Ƙungiyar ta ce ta yanke shawarar janye yajin aikin ne sakamakon matakin da ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka, wanda ya bayar da umarnin sakin naira biliyan 16 domin biyan wani ɓangare na albashin da malaman ke bi.
To har yanzu dai muna a ɓangaren na ilimi, inda gwamnatin tarayya ta sanar da cewa daga yanzu dole ne sai ɗalibi ya kai shekara 16 kafin ya samu gurbin shiga kowace irin makaranta ta gaba da sakandare a Najeriya. Tana mai cewa wannan dokar ta ba sani ba sabo ce. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka birnin tarayya Abuja a jiya yayin taron shekara-shekara kan tsarin shigar da ɗalibai makarantu da hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta gudanar. Ya ce ana iya la'akari da keɓantattun yara masu hazaƙa da suka nuna ƙwarewar wuce shekaru, amma dole sai an kawo cikakken bayani da ƙwararan hujjoji da ke nuna cancantar yin haka. Ya kuma yi gargaɗin cewa cibiyar ilimi da ke ƙoƙarin kauce wannan doka ta hanyar ƙirƙirar bayanan ƙarya, yana mai cewa hakan zai jawo irin waɗannan makarantu hukunci mai tsanani.
Dakatacciyar sanatar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti Uduaghan ta ɗage shirin komawar bakin aiki a zauren majalisar da ta ce za ta yi a jiya Talata, biyo bayan hukuncin da kotu ta yanke a ranar Juma'ar makon jiya, wanda ya soke dakatarwar da aka yi mata ta tsawon watanni 6. Duk da umarnin da kotu ta bayar, Sanata Natasha ta ki wallafa saƙon ban haƙuri da neman afuwa a cikin manyan jaridun ƙasar nan guda biyu da kuma a shafinta na sada zumunta. A wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta, an ga sanatar tana shaida magoya bayan ta cewa za ta koma zauren majalisar dattawa a jiya Talata. To sai dai a martaninsu, shugabannin majalisar dattawan sun ce ba za su ɗauki wani mataki na hukuma ba har sai sun kammala nazarin takardar hukuncin da kotun ta yanke.
To nan kuma ɗaya daga cikin masu ƙawancin jam'iyyun adawa Najeriya, Kenneth Okonkwo, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sake lashe zaɓe idan jam'iyyar ADC ta tsayar da ɗan kuda matsayin ɗan takarar ta zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Mr. Okonkwo ya ce domin a iya ƙwace mulki daga hannun Tinubu, dole ne jam'iyyar ADC ta tsayar da ɗan arewa mai ƙarfin faɗa a jihar siyasa irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ko tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ko tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da dai sauransu. Okonkwo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu magana da yawan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata Peter Obi, ya fice daga cikin jam'iyyar a watan Yulin 2024 saboda na rikicin cikin gida da gazawar Obi wajen magance su.
To sai dai shugaban riko na jam'iyyar ADC, Sanata David Mark, ya bayyana cewa jam'iyyar ba ta da wani ɗan takara da ta fi so a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa gabanin zaɓen 2027. Yayin wani taro da ya gudanar da jigajigan jam'iyyar reshen jihar Kogi a birnin tarayya Abuja a jiya, Mark ya ce ADC za ta bi sahihan tsari a na gaskiya da adalci wajen zaɓen 'yan takararta a babban zaɓe mai zuwa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi dukkaninsu sun nuna sha'awar neman tiketin takara ƙarƙashin jam'iyyar ADC a zaɓen 2027. Kazalika Atiku Abubakar ma ya nuna alamun zai sake tsayawa takara, amma David Mark ya jaddada cewa jam'iyyar ADC ba ta goyon bayan wani takamaiman ɗan takara a halin yanzu.
To nan gaba kaɗan za a jadda Amurka ta fitar da wasu sabbin matakai kan bayar da biza ga 'yan Najeriya. Sai dai kafin nan bara mu leƙa Katsina, inda gwamnan jihar Katsinan Dikko Umar Radda ya bayyana cewa kimanin kaso 90 cikin 100 na 'yan bindigar da ke addabar jihar baƙi ne, ba baƙi ba ne kenan, illa 'yan asalin yankunan da abin ya fi shafa. A wata hira da aka da shi a jiya, gwamna Radda ya ce gwamnati ta kafa rundunar tsaron sa kai ta jihar wadda ke ƙunshe da matasa daga garuruwan da suka fuskanci hare-haren 'yan bindiga domin ƙarfafa matakan tsaro a cikin jihar. Jihar Katsina yana ɗaya daga cikin wuraren da hare-haren 'yan bindiga suka fi tsananta yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda ake yawan kai farmaki da yan garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa. Gwamnan ya ce shiga cikin aikin al'umma wajen yaƙi da 'yan bindiga ya taimaka matuƙa gaya wajen kama waɗanda ke baiwa 'yan ta'addan bayanan sirri da kuma samun tallafi.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta bayyana damuwa kan yadda ake yawan samun take haƙƙin ɗan adam da kuma yawaitar kisan gilla da sace-sacen mutane a faɗin ƙasar nan. Sakataren hukumar Dr. Tony Ojukwu shine ya bayyana hakan yayin gabatar da rahoton halin da ake ciki game da kare haƙƙin ɗan adam na watan Yunin 2025, inda ya ce ƙasar nan na fuskantar babban abin damuwa a ɓangaren tare da buƙatar ɗaukar matakan tsaro na gaggawa domin daƙile matsalar. Ojukwu ya ce cikin watan Yunin kaɗai Najeriya ta game da hare-haren ta'addanci masu tayar da hankali, inda mutane da dama suka rasa rayukansu, musamman ma a har-haren da suka auku a garuruwan Yelwata da Dauda da ke karamar hukumar Guma a jihar Benue, inda aka kashe mutane sama da 200 ba tare da aikata wani laifi ba.
Nan gaba kaɗan za a ji da wani sabon ɗan wasan Chelsea ya zara ƙwallaye biyu a wasansa na farko a ƙungiyar. Sai dai kafin nan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da sabbin sauye-sauye akan ba da bizar shiga ƙasar ta da ba ta diflomasiya ba kenan ga 'yan Najeriya. A wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja fitar a jiya, ta bayyana cewa mafi yawan bizar shigar Amurka wadda ba diflomasiya ba da za a riƙa baiwa 'yan Najeriya daga yanzu ta riƙa ɗaukar tsawon watanni 3 kacal tana yin aiki. Sabon tsarin da ya fara aiki ne a nan take. Sai dai ofishin jakadancin ya da cewa duk bizar da aka bayar kafin ranar 8 ga watan Yuli da muke ciki za ta ci gaba da aikin ta kamar da bayananta ya kunsa tun da farko.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga da mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 0908712671 5 a daga ce mu.
Maraba da Zain POS, sabon matakin ɗaga darajar harkokinku a sauƙaƙe kuma a ko'ina. Zain POS shine tsarin da masu hikima da hangen nesa ke komawa, domin a nan babu wani sharaɗi samsam na adadin ciniki, wato target ko makamancin haka, ga duk abokan hulɗa. Sannan ga babbar damar more tallafin murabaha kwatankwacin naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5 domin bunƙasa harkar sana'ar ku. Idan kuwa na'urar ku ta samu matsala bisa tsautsayi, Zain POS za su duba ko su sauya muku da taimakon jami'ai masu jiran karta kwana wajen kula da walwalar abokan hulɗa. Dukkan wannan akan farashin naira 18,000 kurum na mallakar na'urar Zain POS. Zain POS kirkira da kyankyasar jihar Kano domin amfanin al'umma har makwabtan jihohi, kuma mai cikakkiyar shaidar aminci na babban bankin ƙasa tare da sahalewar sauran hukumomin sa ido kan al'amuran kuɗi a Najeriya. Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko kai tsaye a duba shafin www.zainpos.ng.
Imagine your house everywhere dey shine. Not be just say people dey laugh or love o, but from light, steady light, 24/7 light, light from sun. Or you imagine now, say you no go dey fear say light no go dey, or you no go dey pay plenty light money again. Not be dream o. This na real life matter with AJ Green Energy Solar Solutions, part of the CCB Dan Chris Ventures. We dey carry sun on top your roof with our correct solar panel and inverters wey kajat. Cut plenty light money, enjoy light 24/7. You fit even throw away that generator wey dey make noise for your compound. Whether your budget tight or you wan go full solar, we get package for you. Plus say you dey even help the planet, one planet at a time. Waka go our showroom for number 46 Warri Road by Ibo Road, Sabongeri, Kano, or bring 0805 975 1259 or +865 742 776659 today. Switch to solar with AJ Green Energy Solar Solutions. Save more, relax, and enjoy comfort.
Inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Alhaji Abdulrashid Hamza Sani Mai Turare, president na haɗaɗɗiyar ƙungiyar gama kan 'yan kasuwar jihar Kano, wato Kano Traders Multipurpose Cooperative Society Limited. A matsayina na wannan shugaban wannan ƙungiya, tare da shugabanni mataimakana da dukkan kuma esco member na wannan ƙungiya da kuma iyayen wannan ƙungiya, muna miƙa ta'aziyyar mu ga mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mai martaba sarkin Kano. Hakika muna miƙa ta'aziyyar mu ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Wannan ba ƙarama asara ba ce. Zan yi amfani da wannan dama a madadina da ragowar shugabannin wannan ƙungiya tamu mai albarka da iyaye na wannan ƙungiya, wanda shi kansa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata shi ma uba ne a cikin wannan ƙungiya, kamar Alhaji Aminu Ahmed Mai Turare, Alhaji Salisu Sambajo, Alhaji Sabi Bako, Alhaji Muhammad Adakawa da sauransu duka. Muna miƙa ta'aziyyar mu da entire family shi na Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, musamman dan shi Alhaji Tajuddin Dr. Aminu Alhassan Ɗantata. Muna masa ta'aziyya, Allah ya jikan Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya sa yana Aljannatul Firdausi. Muna fatan Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashin da aka yi. Mu ma muna fatan Allah ya jikan namu iyayen, Allah ya musu gafara gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa, kada ka shafa, ana tare da labaran Barka da Asuba. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Akalla mutane 31 ne suka mutu a zanga-zangar nuna adawa da gwamnati da aka gudanar a faɗin ƙasar Kenya a ranar Litinin, kamar yadda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta tabbatar. Hukumar ta kuma bayar da rahoton bacewar wasu mutane biyu bayan zanga-zangar, wadda aka shirya domin tunawa da gwagwarmayar da al'umma suka yi a shekarar 1990 domin komawa kan tsarin demokuraɗiyya bayan mulkin danniya da ƙasar wadda ke a gabashin Afirka ta fuskanta. An samu artabu tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda a kusa da babban birnin ƙasar Nairobi, inda hukumar ta zargi 'yan sanda da yin aiki tare da gungun 'yan daba yayin rikicin. Zanga-zangar ta kasance ta tunawa da ranar 7 ga watan Yuli, wadda ita ce ranar da 'yan Kenya suka tashi tsaye domin neman kafa tsarin jam'iyyu a shekarar 1990.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matatar man Dangote ta sake rage farashin litar man fetur ɗanta mataki na sari daga naira 840 zuwa naira 820 a jiya Talata. Wannan sauƙin farashi ya zo ne mako ɗaya bayan da matatar man ta sake zabtare farashin man nata daga naira 880 zuwa naira 840 ranar 30 ga watan Yunin bana. Da magana da matatar Tony Chiejina ya tabbatar da rage farashin litar man daga naira 20 kenan a sabon farashin, yana mai cewa farashin ya fara aiki ne tun daga jiya Talata 8 ga watan nan na Yuli. Wannan mataki na cikin ƙoƙarin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin hauhawar farashi, a cewar matatar man ta Dangote. Gidajen mai irin su MRS kenan da Adoba da dai sauransu da ke yarjejeniya ta musamman da matatar Dangote ana sa ran za su bi sau wajen saukar da farashin nasu ƙasa da naira 880 domin cin gajiyar rangwamen da aka samu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Joao Pedro ya ci ƙwallo biyu a wasansa na farko da ya fara bugawa ƙungiyar, yayin da Chelsea ta doke Fluminense da ci 2-0 a jiya, wanda hakan ya bata nasarar tsallaka zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon kafa. Dan wasan na Brazil ya fara cin ƙwallo a minti na 18, sannan ya sake jefa ta biyu kafin a cika minti 60, wanda hakan ya tabbatar da haduwarta da Real Madrid da ko Paris Saint-Germain a wasan ƙarshe da za a fafata a ranar Lahadi.
Labaran abubuwan da suka faru a ranar.
Da ta yau.
Rana mai kamar ta yau, gwamnatin mulkin sojin Najeriya wancan lokaci ta sassauta hukuncin kisa da aka yanke Janar Oladipo Diya da wasu mutum biyar da aka tuhume su da laifin kulla makarkashiyar kifar da gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha. A shekarar 1997 na kama Oladipo Diya tare da wasu sojoji da ake zargi da kitsa juyin mulki wanda rundunar soji da ke biyayya ga Abacha suka bankaɗo. Daga bisani an yanke masu hukuncin kisa kafin gwamnati ta janye wannan hukunci. Ƙarfe 5:15 ungo Kurna da ke nan Kano. Da haka ne ko labaran suka kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Sannan da farko an ji cewar ƙungiyar malaman makarantar firamare ta birnin tarayya Abuja ta janye yajin aikin da ta shafe tsawon lokaci tana yi. Sanata Natasha Akpoti ta ɗage lokacin komawar ta bakin aiki a yayin da majalisar ke dakon sakonta na neman afuwa. Matatar man Dangote ta sake rage farashin litar mai zuwa naira 820. Daga ƙetare kwa, yau mutanen da suka mutu sakamakon zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin ƙasar Kenya ya ƙaru zuwa mutane 31.
Idan ana batun ɗan mai gona, wa yake batun ɗan gayya? Idan ana batun ɗan mai gona, wa yake batun ɗan gayya? Karin maganar kenan wannan rana. Abdulrahman Balarabe Isa ne ta ce labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.